Misali, jarumin da ba a sani ba, babu ruwan hukuma da shi.
To amma
Saboda idan yayi abu ma ba a gani, saboda ba a san shi ba. Kaga kamar misali, a lokacin ya fim ɗin Zainabu Abu, ai farko Bishe mace jarumar fim ɗin. An fara aiki da ita, ina ga an kai kwana 2 ne ko 3, an yi posting, aka ga ai ba ta da rijista. Ƙarshe aka dakatar da aikin saboda rashin wannan rijistan da ba ta da shi. Aka ɗauko Momee Gombe aka sa a fim ɗin.
Kenan maganar da ake cewa rijista, har yanzu dokar rijistar tana nan.
Gaskiya.
Ana amfani da ita tun daga shi ita kanta waccan ga abin ta ya faru a kanta.
Gaskiya dai, in dai har a Kano, gaskiya dai rijista yana amfani. In baka da rijista ba za ka yi aiki ba.
To yanzu misali bi kamar idan muka kalli ɓangarorin, kin yi magana, musamman kina magana akan haɗin kai da sauran wasu abubuwa. Wasu suna ganin cewar akwai haɗin kai a cikin masana'antar nan. Da akwai wanda suka bayyana cewar in kana so ka ga haɗin kai, ka bari a taso yin biki ko na ɗan Kannywood, za ka ga kowa da sauran wasu abubuwa. Ba kya ganin shi ma haɗin kan ne yake kawo haka, ko wani abu ko mutuwa, kowa yake ga kowa yana ana ta alhini, duk ba haɗin kan ba ne?
Eh to, ta ɓangaren biki, idan aka samu wannan haɗin kai a wurin biki, kowa zai zo biki, ai biki ne.
Ba mu'amala ba ce kenan?
Biki mu'amala ce, amma biki ai ana biki na ɗan Kannywood, zaka ga kowane jarumi zai zo, jaruma za ta zo saboda ta samu wannan bikin. Haka idan mutuwa ne aka yi, suna ƙoƙarin zuwa wannan jana'iza, a je a yi jana'iza. Amma in aka zo ta ɓangaren misali aka ce maka rashin lafiya, kaga irin wannan ana samun rashin haɗin kai.
To yanzu kamar misali, duk da kin ce rashin lafiya, duk da dai ban san ta wani ɓangare kike magana rashin lafiya ta haɗin kai, kamar ya kenan?
Kaga kamar yanzu misali, recently Z Diamond ba ta da lafiya. Ana ta cece ku ce, wancan an ƙi a taimaka mata, an mata kaza, wancan ya ce ya ba da kaza, wancan ya ce ya bayar, wancan ya ce ya bayar. Rashin lafiyanta, idan dai har a cikin masana'antan ba a samu wanda zai iya cire kuɗi ya bata a je a yi mata aiki ba, in ba shi da kuɗin misali, yana da hanyar da zai bi a biya mata wannan kuɗin.
To amma fa bi wasu suna cewa fa manyan sun yi ƙoƙari sun bayar, wasu sun bayar.
Sun yi ƙoƙari, don ƙoƙari sun yi ƙoƙari, saboda gudunmuwa ce na rashin lafiya. Za su ɗauka, kowa iya gwargwadon iyawansa zai ɗauki gudunmuwansa ya bayar. Ka fahimce ni? Amma ita rashin lafiyanta kuɗi ne ake buƙata da yawa.
Kuɗi kamar
Kuɗi ake buƙata da yawa, aƙalla miliyan 20 da wani abu.
Da kika yi wannan maganar kwanaki, akwai wadda ta ce ma ta yi da na sanin shiga masana'antar Kannywood saboda irin wannan magana, kamar da kika ce ki gansu sun fito, akwai wanda sun misali sun ba wa masana'antar gudunmawa, a gansu a social media ciwo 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 ciwo. Wasu kuma suna ganin cewa ai suna da ƴan uwa fa, ba lalle su ba sana'a ce ta kasu ba, suka yi sana'a suka gama, to kuma ba biyan ta aka yi ba da sauran irin waɗannan abubuwan, kuma sai a zo a dinga cewa masana'antar Kannywood, masana'antar Kannywood.
Kamar dai misalin da na bayar ne, ita masana'antar Kannywood masana'anta ne da ake kallo ana samun kuɗi a masana'antar Kannywood. Ba zan ce maka ba a samu ba, ana samu sosai. Amma menene, babu yanda za a ce saboda kina fim baki da lafiya ki ce lalle sai 'yan masana'antar sun baki kuɗin da zaki jinya. Misali nake maka, ke da kike cikin masana'antar ko kuma kai da kake cikin masana'antar, lokacin da kake, me yasa baka yi tanadi ba?
Investing ke.
Eh, me yasa baka yi investing ba wanda idan rashin lafiyan ya zo maka kana da hanyar da zaka magance wannan lalura, saboda kowa fa yana da nashi lalura.
Duk da suna Duk da suna cewa kuɗin da ake bayarwa na bai taka kara ya karya ba, akwai wanda yake cewa ya ce ma 5,000 ake bayarwa, bi a ce a hakan za a yi investing. Wasu kuma ana cewa sai a ba su kuɗi da yawa, wasu kuma ba a ba su kuɗi da yawa. Kina ganin hakan zai yi?
To yanzu kai da hankalinka da komai zaka zo ne kana sana'a baka samun abin da kake so, kuma ba za ka nemi wata sana'ar ba?
To ai misali tunda ita kin san akwai wanda tun daga farko ita suka saba da ita. Kuma dai maganar ma da ake magana na rashin biyan, wasu suna ganin fim zaka zo ka yi ba a baka 5,000 ba, dan akwai wanda suka bayyana. Bi shin kina ganin wannan maganar da suka faɗa ana samun haka?
Ya danganta, ana samu. Ba zan ce ba a samu ba, a'a.
Dubu biyar ɗin?
Ya danganta da a baka kuɗin mota ne ka tafi.
Saboda haka ka zaɓan ma kanka ai.
To sallama aikin fa?
Baka yi magana da darakta bane ko producer? Producer dama shine ai mai mai fim.
Magana dai da ake faɗa, ana fim kyauta, wasu su zo su kawai su zo a sa su, duk ana samun irin haka kenan.
Wal ni ban sani ba, saboda ni dai ina yin fim ana biya na.
Ai ka a ce wai ke saboda babbar jaruma ce.
Tun ina farkon zuwa na, ni in na fim biya na ake yi.
Bi Safana, ke ba tun farkon tasowa ki biki
Tun farkon tasowa ta ni a fim biya na ake yi.
Ki taɓa fim kyauta ba?
Ban taɓa fim kyauta ba, sai dai in na yi ra'ayi, in ka ce gashi in ce a'a bashi, sai in baka ma har gudunmawa.
Ke ma 5,000 ɗin?
A'a, ni ba taɓa bani 5,000 a fim.
Suna faɗa suna ce ana ba su dubu biyar.
Ba a taɓa bani 5,000 a fim ba wallahi. Tun da nake ba a taɓa bani 5,000 a fim ba. To kaga ya danganta, idan ka ɗauki sana'an da muhimmanci, producer ya kira ka, kwaɗayin abin, ni a gani na su masu faɗin hakan shi yake jawo musu.
Kwaɗayi kamar ya?
Kwaɗayin yin fim ɗin. Ka gane, idan suka ɗauki fim ɗin da mahimmanci, suka ɗauke ta a matsayin sana'a, duk producer da ya kira ka aiki, "Wance zaki zo ki mana aiki, nawa zaka biya ni?" Tunda ai sana'a ce, kai ma kuɗi ka sa ka yi. Kuma sannan kai ma ɗin zuwa za ka yi fa ka nemi kuɗi da wannan abin. To kaga za ka biya ni ai.
To misali yanzu bi in ya kike kallon rayuwar Bi Safana, misali kamar rayuwarki a bayan kyamara, ya mutane suke treating ɗinki in sun ganki?
Eh to gaskiya mutane da in suka ganni suna, "Ke musulma ce?"
Shine tambayar da ake yi?
Shine tambaya ta farko.
To sai ki miki ne?
Wannan tambayar ta farko idan aka mun, sai in ji wani iri. To ga ni dai ka gani da shiga na musulmai da atamfa ko doguwar riga ko hijabi. To na me za ka tambaye ni ke musulma ce?
Wato tambayar da ake miki kenan.
Shine tambaya ta farko da ake fara mu.
To ya kike ji kuma a ranki bacin kin ga ko ina kika shiga bi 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 da sauran wasu abubuwa ko shatti?
Gaskiya ina jin daɗi sosai a raina.
To a masana'antar Kannywood, duk da dai akwai mutane manya da sauran wasu abubuwa, ya kike kallon da yawa za ki ga idan ɗan fim zai aure a yanzu baya auren ƴar fim, sai dai ya je ya nemo wata.
To ƙila halinta ne bai mai daidai ba da macen da zai aura.
Ko a ɗazu kin bayyana cewar duk da dai zaki faɗa ɗin ki zaki iya auren ɗan fim.
Gaskiya idan na samu ɗan fim ɗin da halin shi na ga yayi daidai da irin namijin da nake so, kuma na fahimci za mu zauna lafiya in muka yi auren, zan aure shi.
To amma su ne kike ganin sun fi zuwa waje, me kike ganin ya jawo sun fi zuwa su auri 'yan waje akan 'yar Kannywood?
Kila ba su samu wacce suka daidaita kansu ba.
Duk da gashi nan zaki ga an ce wannan budurwan wance ce kuma ba a yi aure ba ko
Eh, ana soyayya, kila to ba su daidaita kansu ba ne. Amma in suka daidaita kansu, jarumai nawa ne suka auri 'yan fim? Mace 'yar fim. Darakta nawa ne ya auri jaruma 'yar fim? Producer nawa ne ya auri 'yar fim? Duk ga su nan da yawa.
To ke zaki iya auren ɗan fim ɗin?
Sosai ma.
Wa zaki iya aura?
Duk wanda ya faɗo muka zo haka da shi, zan aure shi.
Kawai yanzu wanda ya waɗo?
Eh mana.
Kawai durowa da ka sama biki san.
Eh mana, duk wanda nake soyayya da shi, idan halin mu ya zo ɗaya, zan iya auren sa.
To misali yanzu in kika samu dama a masana'antar Kannywood, wane gyara kike ganin zaki kawo?
In dai za mu zauna lafiya. Gaskiya idan na samu dama a masana'antar Kannywood, gyaran da zan yi ba ƙaramin gyara ba.
Kamar wanne zaki?
Musamman ma kaga na yi jaruman nan da suke zuwa su ce ai wancan ya kira su zai neme su kafin ya sa su a fim da irin wa'innan abubuwan. Majority ana samun irin wa'innan abubuwan, ina jin abubuwan haka a media. Za ka ga wancan ta ce ai wane ya kira ni ya ce zai mun fim, bai mun fim ba, ya mun kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Ke kika ja ma kanki.
Ana samun hakan kamar yadda wasu suke ganin ana samu ɗin?
To tunda suka zo suka faɗa a duniya, to ai kaga an musu ne ko?
Kan takilan kenan?
A to kan tashi kaga an musu kenan.
To ta nan ɓangaren zaki ka gyara mana.
Gaskiya dai zan kawo gyara ta wannan ɓangaren sosai, kuma sannan ta gyaran da zan ƙara kawowa a masana'antar Kannywood, za a ɗauki fim ɗin gaskiya da mahimmanci. Kamar dai yadda kowa zai fita kasuwa ya nemi kuɗi, to irin wannan zan yi. Duk ni babu ruwana da wai ina tare da ke a masana'antar Kannywood ko kuma ina tare da kai.
Saboda zan yi fim in gashi ina kallo labari ne kai ya kira, amma kuma sai in ki baka in ɗauko na kusa da ni in sa, ba zan yi ba gaskiya. Duk role ɗin da ya kira ka, duk jarumai dai mun san su dai, ga su nan daidai gwargwado a masana'antar, kuma duk role ɗin, akwai role ɗin da in ka ba ma wannan jarumin zai iya yin shi, akwai role ɗin da in ka ba ma wannan zai iya, amma wancan jarumin ba zai iya ba. To kaga shine mataki na farko da ya kamata in fara gyarawa a masana'antar Kannywood.
Sai wanne?
Sannan kuma gyara na gaba da ya kamata a fara in ƙara kawowa a masana'antar Kannywood, a ce duk wanda zai yi fim, duk wanda zan sa shi a fim ɗina, to tabbas wannan fim ɗin zai taimake shi, da kuɗin da zan baka ma zai taimake ka. Wanda idan aka samu wannan a gurin mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu a masana'antar Kannywood, to komai zai daidaita.
To amma a ƙarshe ƙarshen, bi Safana, wasu suna ganin musamman jarumai na baya za a zo a sha wahala a cikin masana'antar, wanda duk da su aka zo aka haɗa aka yi waye aka yi waye, daga baya kuma ki ga jaruma wadda ta zo daga baya, ki ganta ko da mota ko da waye, su kuma ga su ki gansu suna cewa nan da nan sai ga jaruma da mota da waye. Me kike gani, ya kika kalli kalamansu?
Su jaruman baya wai?
Eh.
Ko na yanzu?
A wai misali da jaruma ta zo nan da nan sai ki ganta, su ga su sun sha wahala, ga su a cikin masana'antar, wasu suna ganin cewar ma ba fim ɗin ne ya kasu ba, masu irin haka.
Eh to, gaskiya dai ya danganta. Idan ka ɗauki sana'an da muhimmanci, gaskiya ana samun kuɗi a harkar fim. Gaskiya.
In dai da muhimmanci ka
In dai ka ɗauke shi a matsayin sana'a da muhimmanci, to gaskiya ana samun kuɗi. Shine magana ta gaskiya, saboda idan ka lura, in ka ga ko yanzu Netflix ba a sa fim ɗin ma a Netflix. Me yasa ba a sa fim ɗin ma a Netflix? Ya kamata mu da kanmu mu zauna mu ma kanmu wannan tunanin. Amma mai yan kudu, yan Nollywood, ana sa fina-finan su. Suna zama ne su yi aikin da gaske yanda ya kamata. Kowane jarumi a bashi role ɗin da zai iya, ba role ɗin da ba za ka iya ba. Kirkiri ana ganin role a canza saboda son zuciya. A canza role a ba ma wanda ba zai iya ba. Kaga an kashe fim. To kaga mu sun ɗauke mu wasa muke yi. Su kuma da gaske suke yin fim, saboda su yanzu a YouTube idan suka yi fim, feature film yanzu idan suka saka shi a YouTube, a 24 hours yana haura miliyan 1. Wanda mu ma idan muka saka da ƙyar muke haɗa 100,000. Viewers da ƙyar muke haɗa 100,000. Amma su a 24 hours suna haɗa miliyan 1. Duk me ya jawo? Sun fi mu haɗin kai.
To a ƙarshe, menene shawarar ki ga wanda suke sha'awar shiga masana'antar?
Shawarar da zan ba su, to gwagwarmaya ce ta rayuwa.
Su shigo ko kar su shigo?
Ni ba zan hana kowa shigowa ba. Saboda ra'ayi ne, kowa yana da tasa ra'ayin. Ni ma ya ra'ayina ne ya sa ni na shigo. Kuma yanzu ina da ra'ayin da zan iya fita. To haka idan sun ga suna da ra'ayi su shigo, sai a yi ta gwagwarmayar da su. In dai za su iya, su zo a yi gwagwarmayar da su.
To, me saƙonki musamman ga masoya?
To saƙona da masoya, ina godiya da ƙaunar da suke nuna min. Allah ya saka musu da alkhairi.
Akwai albishir?
Albishir. To akwai albishir, su ci gaba da kallon mu da fina-finai ne suna nan za mu yi ta yi.
Ba wani albishir kamar fim ɗin wata 6 da ake yi? Ko akwai wani sabo yanzu da za a ɗauka?
Eh to, akwai sabo da za a ɗauka. Don ba a fara ɗaukan shi ba gaskiya.
Amma a jira.
Eh, a jira.
To muna godiya.
To, ni ma na gode sosai.